Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana ganin ƙulewar Ammi ta yi saurin miƙewa ta shige koridon da zai kai ta ɗakin su Siyam. A hankali ta shiga leƙa ɗakin Siyam ɗin ta kafar key. A sa'a irin ta Zara kuwa sai ta hango Siyam ɗaure da towel ta ɗauko kayan da za ta saka ta ajiye a kan gado. Daga bisani kuma ta shige bathroom wanda ya nuna alamar cewa wanka za ta yi. Hamdala Zara ta yi sannan ta lallaɓa ta buɗe ƙofar ta shiga. Cikin sauri ta ɗaga kayan da Siyam za ta saka ta juye cinnakun nan har a jikin siket da pant. Sai da ta saka ta yanda ba za su zube ba har Siyam ta gama sawa. Mayar da kayan ta yi ta linke su yanda ta gansu, babu wanda zai ce an buɗe su ma. Fita ta yi daga ɗakin ta koma falo tana fatan jin kururuwar Siyam. Cikin gaggawa Siyam ta fito daga wanka saboda saurin da take yi za ta fita. Kuma fitar da za ta yi ba alheri ba ce saboda ƙawarta Suzan ce ta samo musu wani mashahurin boka za su je wajensa a kan Zara, shi ya sa take ta gaggawa. A cewarta gara ta yi komai cikin sauri don kar fatan da mama take mata ya tabbata. Don ta ga alamar maman tata tuni ta karaya da kalar takurawar Zara. Ba tare da tunanin komai ba ta ɗauki kayan ta saka, lokaci ɗaya ta yi tsaf da ita. Gaban mirror ta matsa za ta gyara fuskarta, sai kuma ta tsaya cak saboda wani azabar raɗaɗi da ta ji a kan breast ɗinta. Sosa wajen ta shiga yi, Zara kuwa tana can ta fara cin ɗan wakenta. Kunnenta da idanunta kuwa gaba ɗaya suna kan hanyar ɗakin Siyam. Siyam kuma na can azaba na cinta don duk inda ta taɓa a jikinta cizonta ake yi. Ga shi ta rasa abin da yake mata wannan cizon na mugunta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara zarewa, tun tana daurewa har ta fara fidda kayan jikinta tana ihun neman taimako. Zara na jin ihun Siyam ta yi saurin ajiye spoon ɗin hannunta tana cewa, "Ammi, ga Siyam can, ita ma yau jinninta sun tashi." Cikin damuwa Ammi ta miƙe tana cewa, "Ni kam na rasa inda suka jajibo wannan abu daga ita har uwarta, ko kuma da abinsu suka zo oho." "A'a Ammi, kar ki shiga, kin san mutanen nan ba kirki gare su ba. Suna iya shigewa jikin wanda bai ji ba bai gani ba, dawo ki zauna. Akwai sauran turaren da na yi wa mama, ai kin ga ita ma mama bata kuma yi ba tun ranar ko?" Jinjina kai Ammi ta yi tare da komawa ta zauna, ita ko Zara cikin sauri ta bar falon. Ta je kicin ta ɗauko turaren tare da kaskon gawayi don dama tuni ta tanadi abinta. Mama na zaune ta zo ta wuce ta. Tana shiga ta tarar da Siyam tumbur tana faman soshe-soshe har a gabanta. Ihu kawai take tana dukan kanta kamar sabon kamu. Zara bata kula ta ba, ta ajiye kaskon tare da zuba turaren mai uban yawa wanda ta san cewa ko kashewa Siyam ɗin ta yi zai jima kafin ya bar ɗakin. Tana zubawa kuwa ya fara tashi, gaba ɗaya ɗakin ya turnuƙe. Cikin sauri ta koma da baya ta rufe Siyam ɗin ta waje. Yayin da Siyam ta fara wani irin numfashi tare da wani irin tari. Ko ganin gabanta ba ta iya yi saboda hayaƙin da ya turnuƙe ɗakin, shi ya sa har ta kasa isa inda kaskon yake. Zagin Zara take son yi amma bala'in yajin da ya toshe hancinta da maƙogwaronta ya sa ta kasa ko magana. Sai uban tarin da take yi har da su amai. A ɓangaren su Durga kuwa suna zuwa station ɗin ya faki idanun 'yan sandan ya fice da wani irin gudu. Irin gudun da manyan ƙwarin da suka saba da guduwa daga hannun 'yan sanda ne kawai suka iya su. Duk yanda suka so kama shi abin ya ci tura don tuni ya tsere musu. Ga shi tuni sun karɓe wayar Zara da ke hannunsa, babu wata dama ta ƙara bibiyarsa. Amma dai ba su karaya ba don sun sha alwashin sai sun sake nemo shi. Sai da ya tabbatar da cewa ya tsere musu tserewa mai yawa, sannan ya samu mafaka ya ciro wayarsa da duk ƙwaƙwar 'yan sandan nan ba su ganta a jikin shi ba. Kunna ta ya yi, kai tsaye ya shiga neman Siyam da ta zama ita ce target ɗinsa na ƙarshe. Don ya rantse ko da zai bari a kama shi tabbas sai ya gama da rayuwar Siyam. A daidai lokacin Siyam tana fama da kanta, don kuwa idan ka kalle ta a wannan lokacin, idan baka san me take shukawa ba, tabbas za ta baka tausayi. Zara kuwa ƙememe ta hana kowa zuwa inda take, hatta da mamanta ƙin zuwa ɗakin ta yi. Don a cewarta duk abin da ya faru da Siyam ita ta jawo kanta, tunda tun farko sai da ta bata shawara amma ta ƙi ji.
Tana ji wayarta na ƙara amma babu halin ɗagawa don gaba ɗaya ba ta hayyacinta. Sai da ta ɗauki kusan awa ɗaya a cikin wannan halin kafin ta fara dawowa hayyacinta. Da ƙyar ta samu ta janyo wayarta da take jin ƙarar shigowar saƙo tun kiran da aka yi ba ta ɗaga ba. Gabanta ne ya faɗi saboda saƙon Durga da ta ci karo da shi. Yana mai shaida mata cewa ta yi gaggawar fitowa ta same shi a address ɗin da ya tura mata a ƙasan saƙon, idan ba haka ba kuwa zai tona mata asiri wajen 'yan sanda. Kuma idan ta sake ta gudu nan ma bata tsira ba don yana ɗauke da wannan bidiyon nata. Don haka ta zo a daren ta same shi. Wani irin tsuma jikin Siyam ya shiga yi, ga shi har yanzu bata dawo daidai daga cizon cinnakun ba. Don ƙasanta ji take kamar ya tashi daga aiki saboda a can cinnakun suka fi cizon ta fiye da ko'ina. Ashe ba su mutu ba. To amma ta samu waje ta shanye baki ta yi wa kanta tambayar da babu mai amsa mata. Wasu kayan ta ɗebo ta saka sannan ta fita tana faman bubbuɗe ƙafa don ba za ta iya yin tafiya irin ta kowa ba a wannan lokacin. Tana fitowa Zahra da ke falon ita kaɗai tana jiran sakamakon abin da ta yi wa Siyam ɗin ya fito. Ta tuntsure da dariya tana nuna ta da yatsa kafin cikin dariya ta ce, ke kuma lafiyarki ƙalau kike tafiyar 'yan kaciya da warin tusa? Ko kallon ta Siyam ba ta yi ba don a yanzu ba ta da abin ce mata, don ita ma yanzu ta fara tsoron shegantakar Zara. Kamar yadda mama tuni ta kiyaya. Barin falon Zara ta yi tana ci gaba da dariyar tafiyar Siyam. Karo suka ci da AB ɗinta zai fita sallar magariba, take ta kanne dariyarta. Tana kallon sa cikin nuna rashin gaskiya. Shi ma kallon nata yake don tuni ya fahimci cewa akwai abin da take aikatawa tunda ya ga bata biyo shi ba tun dawowarsa daga sallar la'asar. Bai ce mata komai ba ya raɓa ta ya wuce, sai da ya fara taka step ɗin kana cikin deep voice ɗinsa. Ba tare da ya juyo ba ya ce, kar ki sake ki dawo ƙasan nan. Tuttura baki tai tana shigewa ranta fes tunda ta gama gabatar da aikinta. Lokacin da AB ya fito ya hango Siyam na wata tafiya kamar ta 'yan shayi. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa tare da shigewa masallaci. A ransa yake ayyana cewa duk yanda aka yi wannan aikin Zara ne. Dan shi har ya riga ya canfa duk sanda ya ga wani abu daga Siyam ko mamanta to tabbas Zara ce ta cika musu aikin yarinta. Allah ka shirya min hot Zara. Ya faɗa can ƙasan ransa. Siyam kuwa sai a lokacin ta samu ta fito daga babban gate ɗin mansion ɗin ba tare da mai Napep ta tare mai Napep tare da bashi adireshin inda zai kai ta, sannan ta shiga tana tsinewa Zara da AB da Durga wanda bata san kiran me yake mata ba. Mai Napep yana ajiye Siyam ya ƙara gaba abin shi, ita kuwa tsayawa tai tana kallon ɗan ƙaramin gidan mai ɗauke da ƙaramar ƙofa. Kana kallon gidan ka san na marasa gaskiya ne don hatta da network gidan ba ya da shi. Cikin mutuwar jiki da raɗaɗin da take ji a jikinta kamar ƙaruwa yake yi ta nufi ƙofar tare da ƙwanƙwasawa. Jim kaɗan ta ji muryar Durga yana tambayar ta waye. Tsaki ta yi tana cewa wa ka san zai zo ɗan rainin wayo. Murmushin mugunta ya saki yana buɗe ƙofar, a ransa kuwa tausaya mata yake tunda ta riga ta shiga komarsa. Matsawa ya gefe ta shiga gidan tana ƙare masa kallo, ɗaki ɗaya ne tak sai toilet. A ɗakin ma katifa ce guda ɗaya sai wasu tarkacen bakko a gefe. Rufe ƙofar ya bi ta yana kallon tafiyar da take yi wanda ya ɗauki hakan a matsayin rainin hankali kafin ya ce, ni za ki raina wa hankali za ki zo kina min wata tafiya ta 'yan shayi? To ko me za ki zama wallahi sai na ɓara ki, ba ni da wata damuwa. Haushin rashin Zara zan huce a kanki. Zaro ido ta cike da wata irin fargaba da tashin hankali har da dafe ƙirjinta. Ta ce, me kake nufi Durga? Abin da kika ji shi nake nufi. Samun kanta ta yi da tsugunnawa a gaban shi tare da ɗaga hannunta tana roƙonsa. Don Allah Durga ka rufa min asiri. Wallahi idan ka ce za ka min wani abu yanzun to tabbas mutuwa zan yi. Saboda a yanzun a halin da nake ciki jina nake yi kamar gawa, kuma na tabbata aikin waccan tsinanniyar yarinyar Zara ce. Kafin ta rufe bakinta Durga ya wanke ta da wasu lafiyayyun maruka hagu da dama har huɗu da kafcecen hannunsa mai kama da itace. Sai da Siyam ta wuntsula ta kifa ta wata ‘yar dungure mai haniniya, bakinta kuwa tuni ya fashe ya kama jini. Nuna ta Durga ya yi da yatsa yana wani irin huci mai zafi wanda ke nuna ainihin zafin zuciyarsa ta rashin imani. Ya ce, kar ki kuma zagin Zara, idan kuma kika kuma wallahi sai na kashe ki a nan na binne gawarki ta yanda ko ɗoyinki babu wanda zai ji. Kafin Siyam ta gama dawowa daga zafin mari tare da mamakin kalaman Durga tuni ya kwashe ta. Kamar wata tsumma ya watsa saman katifar shi tare da bin bayanta. Kuka take tana roƙonsa da magiya amma Durga babu wannan imanin a ransa.
Haka ya danne ta ya mata kaca-kaca. Tun tana kuka har ya zamana muryarta ta dashe, sai wasu hawaye na tsananin nadama. Ta san cewa da bata sa wa ranta tsanar Zara da burin kashe ta ba, da yanzu tana rayuwarta lafiya, tunda ta sanadin haka ne Durga ya shiga rayuwarta. Sai yanzu ta fara Allah wadai da irin zuciyarta mai kafiya da rashin tawakkali. Sai da Durga ya tabbatar da cewa ya yi wa Siyam aikin da ya san har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Sannan ya rabu da ita. A lokacin kuwa sumanta na wajen 5 ne. Duk sanda ta suman kuma azaba ce ke farfaɗo da ita. A haka Durga ya kwashe ta kamar gawa ya fita da ita can baya inda ya aje motarsa, ya saka ta ciki, sannan shi ma ya shiga ya ja ya nufi gidansu da ita. A can kuma ɓangaren 'yan sanda, tuni Bash ya ba su tabbacin inda za su sami Femi, sannan ya sanar da su har da Siyam a cikinsu. Da haka kai tsaye a daren suka yi wa gidan tsinke. Lokacin da kwamishina yake sanar da Dadi abin da ya kawo su, ba ƙaramin shock ya shiga ba. A lokacin Baba Talatu tana gyara dining, sai ko ta yi tsilum ta sa baki tana cewa, "Ai na san a rina, wallahi yarinyar nan Zara 'yar kirki ce, don na tabbatar da cewa ta san har da Siyam aka sace ta, amma ta yi shiru ba ta tona mata asiri ba. Bayan irin abubuwan da suka dinga shukawa tana rufa musu asiri, amma duk hakan bai zama ishara a gare su ba." Nan dai ta kwashe duk abin da ke faruwa a gidan ta sanar da su, da yadda Zara ta dinga kare su daga cin gubar da su Mama suke zuba musu, da horon da take musu ba tare da kowa ya sani ba. Jinjina kai kawai Abba da Ammi suke yi cike da ƙaunar Zara da kuma mamakin 'yar uwarsa da take ƙoƙarin kashe shi. Mama kuwa tana laɓe tana jin abin da ke faruwa, saboda tsananin tashin hankalin asirinta ya tonu, wanda bata taɓa zaton haka ba ya sa ta sakin gudawa daga inda take. Jikinta kuwa banda ƙyarma ba abin da yake yi. Komawa ɗaki ta yi ba tare da ta damu da gudawar jikinta ba, ta shiga neman hanyar guduwa, sai dai ina, ta makara, tunda gaba ɗaya gidan kewaye yake da 'yan sanda. Tana fitowa kuwa suka yi ram da ita, tana ihu tana komai suka cusa ta a mota. Daidai lokacin Durga ya tsaya da motarsa a gefen mansion ɗin ba tare da ya fito ba, ya watso Siyam daga cikin motar. Ai kuwa 'yan sanda suka bi shi da mugun gudu suna harbin motarsa, amma ina. Tuni Durga ya yi musu shal. Sai dai kuma yana fita babban titi, a ƙoƙarin shi na kaucewa harbin da 'yan sanda suke masa, ya sha gaban wata ƙatuwar tifa wanda lokaci ɗaya ta yi awon gaba da shi. Take kansa ya rabe biyu, ko shurawa bai yi ba. Ya ce, "Ga garinku nan." 'Yan sanda na ganin haka suka juya da motarsu ba tare da ko wajen sun ƙarasa ba. Siyam suka kwasa suka wuce da ita asibiti inda Adebayo yake, ita ma suka bar ta a nan a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Mama kuwa sai da wata 'yar sanda ta daka mata tsawa sannan ta daina ihun da take yi. Ga shi duk ta cika su da warin gudawarta, don haka sai hantararta suke yi. Dadi ne ya kira AB, yana ɗagawa ya ce ya zo ƙasa, yana neman sa da shi da Zara. Lokacin Zara na jikin shi tana ta sakarci iri-iri, shi kuma yana biye mata kamar wata ƙwai. Hijab ya saka mata a kan kayan baccin da ke jikinta, sannan ya ja hannunta suka fito falon ƙasa. Suna zuwa Ammi ta kamo Zara tare da rungume ta tana sa mata albarka. Zara da Abi ba su san me yake faruwa ba sai da Dadi ya sanar da su abin da ke faruwa. Daga nan ya ɗaura da cewa Zara da sa wa Zara albarka a kan haɗarurrukan da ta tsallake a gidan ba tare da su sun sani ba. Sosai suka kuma ganin ƙimarta da mutuncinta. Shi kansa Abi ya jinjina mata da ganin jarumtarta da darajarta da ƙaunarta sun kuma ninkuwa a zuciyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Da wannan suka rufe babin su Siyam wanda ƙarshensu bai yi kyau ba. Son zuciyarsu ya kai su ya baro. Sai dai mu ci gaba da addu'a a kan neman tsari da shaiɗan. Suna komawa sama Zara ta rungume Abi tana cewa, "Yaya Abi, ku daina min godiya, ni ce ya kamata na yi muku godiya saboda inganta rayuwata da ta iyayena da kuka yi. Don haka babu abin da zan iya biyan ka da shi sai dai addu'a. Allah ya faranta maka fiye da yadda kake faranta min, my heart." Ta ƙare maganar da ba shi kyakkyawan sumba. Tana ƙoƙarin cire bakinta, shi kuma ya ce bai san zancen ba. Washegari Zara ta dira masa rigima akan sai ya kai ta ta ga sabon gidansu. Babu yanda ya iya da rigimar Zara, dole haka ya kai ta da kansa. Kuma ya raka ta har cikin falon suka gaisa da su Mama, wadda ta yi shar da ita kamar dama ta jima a gidan. Daga nan Jafar da Joshua suka ƙaraso suka wuce hospital. Zara ta dubi Mama ta ce, "Ina Abba? Ni fa ban gan shi ba, ko har ya fita?" Mami Zainab ta ce, "Ya za a yi ki ga yaya bayan ya samu gurbin aiki mai matsayi a kamfanin mijinki?
Wallahi Zara, ki gode wa Allah, saboda a wannan zamanin samun miji irin su AB ba ƙaramin aiki ba ne. Na san dai zuwa yanzu kin fahimci illar tsananta tsana, ko da kuwa yi wa mutane kuɗin goro ne. Jinjina kai Zara ta yi, kana ta ɗan tura baki, sai kuma ta nutsu kamar gaske ta ce, "Mami na, ai tuni na sauke wannan aƙidar. Don ko ba a kan ahalin AB ba, na koyi darasi a kan Yarabawan gidanmu, saboda duk abin da nake musu ba su taɓa nuna min tsana ba, hasali ma duk sanda nake buƙatar taimako su nake nema, mu kashe mu binne ba tare da kowa ya ji ba. Na fahimci cewa a kowane yare, a kowane ƙabila da jinsi akwai mutane kala-kala, masu hali kala-kala. Na fahimci cewa ba a yanke wa mutum hukunci da ɗabi'un wasu daga cikin jinsinsu. Don ko'ina akwai na kirki, akwai kuma akasin haka." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.